Za mu fara labarin namu da ƙasar Ingila, inda kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, wato Pep Guardiola, ya bayyana cewa yana dab da barin ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester City, inda kwantaraginsa zai ƙare a shekara ta 2025. Guardiola dai a jiya ya ja ragamar ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester City ta lashe gasar Premier ta ƙasar Ingila ta kakar wasa ta 2023 zuwa ta 2024, kuma wannan shine karo na huɗu a jere da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester City ta lashe gasar, kuma babu wata ƙungiya da ta taɓa lashe gasar Premier ta ƙasar Ingila karo huɗu a jere sai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Da aka masa tambaya akan makomarsa, Guardiola ya bayyana cewa yana dab da barin ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester City, ganin cewa ya daɗe yana koyar da ƙungiyar. Tun aka fara ƙungiyar, wasu rahotanni suka bayyana cewa Manchester City ta fara neman wanda zai maye mata gurbin shi Pep Guardiola. Nan kuma ɗan wasan Chelsea kuma ɗan bayan Chelsea wanda ya ban kwana da ƙungiyar a yammacin jiya, wato Thiago Silva, ya bayyana cewa yana fatan nan gaba kaɗan 'ya'yansa za su buga wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Thiago Silva, wanda ya koma Chelsea daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain ta ƙasar Faransa, ya shafe shekaru 3 a ƙungiyar, kuma rahotanni kuma a kwanakin baya ne ya bayyana cewa zai bar ƙungiyar, inda tun ya ƙulla yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fluminense ta ƙasar Brazil, wato ƙungiyar da ya fara buga wasa lokacin da yana matashi. Kawo yanzu dai ɗan wasan ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, sai dai ya bayyana cewa yana sa ran nan gaba kaɗan 'ya'yansa za su buga wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, kuma yana fatan zai dawo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea nan gaba kaɗan a matsayin wani muƙami na daban, amma ba na ɗan wasa ba. Ɗan wasan dai ɗan asalin ƙasar Brazil ne, kuma ya wakilci ƙasar Brazil a wasanni da dama, kuma ya buga wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan kafin daga baya ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain. Nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ce ta saka farashin ɗan wasa Jadon Sancho, wanda ake sa ran zai bar ƙungiyar a ƙarshen wannan kakar. Ɗan wasan a yanzu yana zaman aro a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund ta ƙasar Jamus, kuma kamar yadda rahotanni suka bayyana, ɗan wasan baya son ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, musamman ma idan kocin ƙungiyar, wato Erik ten Hag, shine zai ci gaba da zama a ƙungiyar, sakamakon saɓani da suka samu, wanda hakan ya sa ɗan wasan ya bar Manchester ya koma Dortmund a zaman aro na tsawon watanni 6. Manchester United tana son dai ta dawo da kashi 75 cikin 100 na kuɗin da ta kashe wajen siyan ɗan wasan daga Dortmund, wato fam miliyan 73 a kakar wasa ta shekara ta 2021. Nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig ce ta ƙasar Jamus ta sake sabon tayi ga ɗan wasan ta na gaba, wato Benjamin Sesko, wanda ake sa ran ƙungiyoyi da dama za su neme shi a ƙarshen wannan kakar. Ɗan wasan ne tauraruwarsa tana haskawa a 'yan kwanakin nan, kuma ƙungiyoyi a gasar Premier suna ci gaba da zawarcin ɗan wasan, inda a satin da ya wuce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta an ga wakilinsa a filin wasa na Old Trafford a wasan da aka fafata tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Kuma wasu rahotanni sun bayyana cewa ƙungiyoyin guda biyu su ne suke zawarcin ɗan wasan gaban domin ganin cewa sun dawo da shi ƙasar Ingila domin ya ci gaba da buga wasanninsa a gasar Premier ta ƙasar Ingila. A ƙasar Jamus ma dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ana sa ran za ta nemi ɗan wasan. Ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen ana sa ran za ta nemi ɗan wasa, wato Benjamin Sesko, wanda yake buga wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig. Ƙarshen labaran kenan.
Be part of our brand. Leadership for God and country.